To waɗannan abubuwa da muke gani su ne ake gaya musu characteristic of living organism. Living organism ko kuma in ce halitta dole ya zama yana da waɗannan, in ba haka ba, ba za mu sa shi a cikin abu mai rai ba. Wani lokaci ana iya rasa reproduction, ma'ana haihuwan nan, misali ka zo ka samu ɗaya daga cikin halittan nan baya haihuwa, babu damuwa, amma ba wai dukansu ba ne. So shi ɗin misali an zo an samu matsala ne a kan hanya. Wani lokaci za ka zo ka samu wani ya zo ya samu matsala a kan wani abu a kan hanya, amma kamar irin nutrition, cin abinci, kamar irin respiration, kamar irin excretion, kamar irin movement, kamar irin sensitivity, kamar irin growth, sai dai a ce ba a same su yadda ake so ba, amma dole a same su. To ka ga tunda an same su kuma mu sai mu ce waɗannan su ne abubuwa da dole sai wani abu ko kuma wani halitta yana da su sannan mu sa shi a cikin layin waɗanda suke da rai. To yanzu kai mun gaya maka ya za ka gane organism. Organism. Organism na nufin abu mai rai. To yanzu wa'innan abubuwan da muka faɗan nan kenan, plant ma'ana tsirrai da kuma animal ma'ana dabbobi, suna da wannan abun kenan su ma? Ko in ce duk abin da muka lissafa ɗin nan kowanne daga cikinsu nan na da shi? Amsar shi ne eh, kowanne na da shi. To amma kafin in bar ka zan so in ɗan nuna maka yadda za ka samu sauƙin riƙe waɗannan abubuwa. Ana amfani da misali, ka ga nan ana da nutrition, misali ga N nutrition, ga respiration, ga excretion, ga movement. Misali sai in ce to wannan nutrition ɗin nan mu ɗauke shi a matsayin N, misali mu ce N, sai mu ce to respiration R, misali excretion E, misali movement M, misali sai mu ce sensitivity S, sai mu zo kuma mu ce growth G, sai kuma mu zo mu ce reproduction shi ma har yanzu R, sai kuma mu zo mu sa D. To ya za ka yi in ka ɗauki wa'innan, akwai yadda za ka shirya su don ya taimake ka ka riƙa tuna yadda misali abun yake. To yadda za ka ɗan samu sauƙi shine za ka ce M R S ya zama Mrs. Sai kuma ka zo ka ce ga N misali, ga E, ga wani R. Ma'ana M ɗin nan shi ne wannan, R ɗin nan shi ne wannan, S ɗin nan shi ne wannan, sannan N ɗin nan misali shi ne wannan, E ɗin nan shi ne wannan, sai kuma R ɗin nan shi ne a nan, ya zama saura G na, sai ka sa plus D a ƙarshe. To wannan shi ne yadda za ka samu ka riƙe Mrs. Nat. To wasu kuma suka ce tunda mun zo mun kira wannan R irritability, ma'ana wannan sensitivity, sorry, mun zo mun kira S sensitivity nan a matsayin irritability a wannan wuri. To bari mu canza, maimakon S ɗin nan mu sa I a wurin. To idan muka canza misali sai muka zo muka sa nan ya zama I, to wani zai ce I, zai ce Mr. Sai mu sa N, sai mu kawo I ɗin, sai mu sa Mr. Na, sai su ɗauko haka. Ya zama Mr. Niger ko Mr. Nijar ko Mr. Niger ko Mr. Waye ne ka faɗa dai, ka ga an ɗan samu sauƙi daga tunaninka ka san M yana nufin movement, R yana nufin reproduction, N yana nufin nutrition, I yana nufin irritability, G yana nufin growth, E yana nufin excretion, R kuma yana nufin me? Mene ne muka faɗa? Akwai mun kira akwai respiration. To mu koma baya, mun zo mun ce plant and animal su ne abubuwa masu rai. Haka ne, mun ji su ne abubuwa masu rai. To ya aka yi ko kuma meye bambancinsu? Bambancinsu na farko, bari mu fara da nutrition. Nutrition. Nutrition different, ma'ana muna magana akan difference between plant and animal, ko kuma let's say plant versus animal. Plant versus animal in the sense that What's the difference between plant and animal? To, plant, when we are looking at their nutritional aspect, we have nutrition, let's say nutrition. Nutrition. So, in terms of nutrition, plant undergo what we call autotrophs or autotroph, autotrophic mode of nutrition. Su plant yadda suke, misali nutrition muka ce cin abinci, to su halittu tsirrai yadda suke cin abinci shine ana kiran shi autotrophs. Yanzu mene ne autotroph ɗin har yadda su suke cin abinci ta haka ɗin? Autotrophs ɗin yana nufin suna yi wa kansu da kansu abinci tare da taimakon hasken rana. Wannan hanyar ana kiran shi photosynthesis. Me yasa? Idan halitta misali na tsiro yana kan hasken rana, hasken ranan nan yana iya amfani da hasken ranan nan sai ya iya samar wa kanshi da kanshi abinci. Shi ya sa su halittun misali tsirrai kullum suna ƙarƙashin in ce ko kuma suna cikin inda rana yake, ba sa ƙarƙashin wani abu. Me yasa? Shi ne da ranan nan suke ƙoƙari su samu abincinsu. Idan kuma kana so ka gwada, kai ka ɗauki wani halittan tsiro, ko in ce ka ɗauki tsiro sai ka je ka kai shi wani wurin da ba haske ka gani ko zai rayu. To, autotrophic mode of nutrition. Autotrophs ɗin yana nufin wannan misali a ce, misali wannan tsiron ne a nan haka, wannan a ce wani tsiro ne a nan haka. To, sai kuma a ce ga rana a nan, rana na haskawa. Wani haskawan da rana yake yi ɗin zai samar mishi, zai amfani da hasken ranan nan har ya samu abincinsa. To, tunda yana samun abincinsa a haka, amfani da hasken ranan nan ya samar da abincin ana gaya masa photosynthesis. Photosynthesis. Idan aka ce photosynthesis ana nufin hanyoyi ko kuma amfani da hasken rana wurin samun abinci shi ne photosynthesis. To, tunda yana amfani da hasken rana ne ya samar da abinci, shi wannan abincin da yake samarwa ɗin yana samarwa da kansa da kansa ne kenan. Baya buƙatan wani, baya buƙatan ya ci wani abu, baya buƙatan ya kashe wani abu don ya samar da abinci ɗin. Haka ɗin ana gaya mishi yanayin yadda yake ciyar da kanshi ɗin ko kuma ciyar da kai ana gaya masa autotroph. Autotroph. Autotrophic ko ka ce autotroph ko ka ce autotrophic mode of nutrition. Autotrophic mode of nutrition is the type of or is the way of feeding oneself, is the way of feeding oneself. Ma'ana ciyar da kai da kai shine autotrophic mode of nutrition. To, ciyar da kai shine autotroph, wataƙila ka nemo wasu hanyoyi da za ka ciyar da kanka. To, idan kana ciyar da kanka da kanka kuma ta amfani da hasken rana, sai mu ce kana amfani da hanyar da ake gaya masa photosynthesis. Me bambancin photosynthesis da autotroph shine photosynthesis yana magana akan amfani da hasken rana gurin ciyar da kai. Shi kuma autotroph yana nufin ciyar da kai ɗin kawai. Akwai wasu waɗanda suke amfani da wasu chemicals don ciyar da kai, su kuma ana gaya musu chemosynthesis, ma'ana waɗanda suke amfani da chemical don ciyar da kansu. To amma duka suna ƙarƙashin autotroph. Ma'ana autotroph ɗin ya kasu kashi kashi, ma'ana misali mu ce nan autotroph. Misali autotroph, to akwai misali ma'ana ciyar da kai kenan ya kasu kashi biyu, sai mu ce masu ciyar da kansu su ne autotroph. Akwai wani yana amfani ne da hasken rana, sai mu kira shi da photo. Wannan photo nan yana nufin haske. Synthesis kuma misali ƙirƙiro ko kuma samar shi ne synthesis, ma'ana samarwa amma ta amfani da hasken rana. In kamar misali mai tsamo ko kuma mai tsami, kamar misali mai irin amfani da gyaɗa ya samar da mai, sai mu ce ko kuma mai amfani da wasu haɗe-haɗen shi amma ya zo ya samar da wani abu a ƙarshe, wannan shi ne Photosynthesis. To photosynthesis shi ne yana amfani da hasken rana gurin samar da abinci. Ma'ana yana ciyar da kanshi da kanshi ne, amma nan ta amfani da hasken rana, shi ne muka ce photosynthesis. Wani kuma yana ciyar da kanshi ɗin guri ta amfani da chemicals ne. Chemicals sai mu ce musu chemosynthesis, ma'ana su suna amfani da chemicals. Da fatan ka gane wannan chemosynthesis. Chemosynthetic bacteria, ma'ana su there are certain types of bacteria that use chemicals in order to obtain their food. So they are called chemosynthetic bacteria. While plant that use sunlight to manufacture their own food are called photosynthetic. The photo means light, synthetic means to extract or to get something from. That is photosynthetic means getting something from sunlight, particularly food. That is getting food from sunlight is called photosynthetic ko photosynthesis. So muna ƙoƙarin mu ware maka me plant, me animal. Mun ce plant yanzu yana ci ne da kanshi, yana ciyar da kanshi ne muka ce autotrophic mode of nutrition. Then animal, which types of feeding animals undergoes? Animal undergoes heterotrophic mode of nutrition. Heterotrophic. What is heterotrophic means? Heterotrophic means depending on other organism to obtain food. Animal yana nufin dabba, heterotrophic yana nufin ba ya iya ciyar da kansa, ya dogara kan wasu ne. Wani irin dogaro to? Misali nan dabba, wannan dabban sai ya kashe wannan dabban sannan ya ci abinci. Ana gaya musu heterotroph. Ko kuma misali wannan organism ɗin sai ya kashe wani organism ɗin sannan ya ci abinci. To wannan sai ka kashe wani ka ci, ko kuma cin abun da ka kashe ɗin, yadda kake ci ɗin ba ka iya ciyar da kanka tunda sai ka salwantar da rayuwan wani sannan ka ci. Su ne ake gaya musu heterotroph. To idan muka koma baya, su misali heterotrophs ɗin sun kasu kashi kashi. Akwai misali herbivores, misali herbivores ko herbivores ne? Herbivores. Herbivores su waɗanda suke cin ciyawa. Me ya sa aka ce musu kashe wani suke yi? Sai sun ci, sai sun kashe ciyawa ne sannan su su samu su ci abinci. Wasu kuma ana gaya musu carnivores, sai sun kashe wani dabba ne sannan su ci abinci. Wasu ana gaya musu omnivores, su kuma za su iya kashe tsiro kuma za su iya kashe dabba. Kaman su waye? Mutane. Su suna cin abinci amma sai sun kashe misali tsiro ko kuma sai sun kashe dabba. Ma'ana kai za ka ci ɗan itace ne ko kuma misali za ka ci itace ne ko kuma za ka iya cin dabba, duka in ka kashe za ka iya ci. To kai ɗin ma kana cikin waɗanda ba sa iya dogaro da kansu da kansu gurin samar da abinci, sai ka dogara a kan wani rai. Idan na maka misali, yau a ce a duniyan nan gaba ɗaya babu tsiro ko ɗaya, a duniyan nan gaba ɗaya a ce babu dabba ko ɗaya, mutum ba zai ci abinci ba, ƙarshe mutum ma zai mutu domin me? Ya dogara a kan waɗannan abubuwa. To amma shi plant muddin akwai hasken rana ko babu kowa a duniyan nan sai shi kaɗai ko kuma sai su kaɗai za su rayu. Fatan mun gane. So difference between plant and animal, muna da heterotrophs da kuma autotrophs. So muna da plant, in plant let's say P, plant, nan animal, animal, let's say animals. Nan muna da autotroph or autotrophic mode of nutrition. Nan kuma muna da, let's say nan muna da heterotrophic. So muna da heterotrophic, muna da wannan farko kenan mode of nutrition. Then Bayan mode of nutrition ɗin nan, heterotrophic ɗin nan.